Littafin Big Uncle kashi na shida. Ganin ruwa yadda take so, bata tsaya komai ba, ta je ta kunna wa kanta ruwa tun kafin ta cire kayan jikinta tana sillo tamkar mai shillo a cikin ruwan sama. Ta jima tana yi cike da nishaɗi kafin ta cire komai na jikinta ta fara wanka hankalinta kwance. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Cikin sassarfa ya shigo gidan domin tun yana hanya aka yi magariba. Hakan ya sa ya tsaya ya yi ta, amma ya kasa tsayawa a yi isha da shi kamar yadda ya saba sabida yana jin jikin shi duk ba daɗi. Kai tsaye bedroom ɗin shi ya wuce kamar yadda ya saba. Hakan ya cire komai na jikin shi kana ya nufi toilet ɗin kanshi tsaye domin a ƙagare yake da ya yi wanka kafin ya koma masallaci. Mirɗa handling ɗin ƙofar ya yi ya shiga kana ya rufe ƙofar. A firgice Ikhlas ta juyo jin mutum ya shigo, shi ma kuwa juyowan ya yi domin uzurin gabansa. Haka ya sa idon kowannensu ya sauka a kan jikin ɗan uwanshi. Wani irin mugun harbawa cikakkiyar ƙosasshiyar halittarsa ta yi sabida tozali da abin da bata taɓa gani ba a rayuwarta. Ita kuwa Ikhlas wani irin mugun fatali lokacin da idonta ya sauka a kan mirɗaɗɗiyar AK-47 ɗin shi ta yi wannan zillo domin bata ko damu da ganinta da ta yi ba. Abin da idonta ya gani ya yi bala'in birgita ta. Ai cikin wani irin hanzari ya fisgo ƙofar ta buɗe a firgice ya fice daga toilet ɗin gaban shi na wani irin mugun faɗuwa. Ita ma Ikhlas ƙugunta hakan ke wani irin mugun faɗuwa gabanta ke yi. Cikin tashin hankali da firgici ta janyo tawul kawai ta ɗaura kana ta zo bakin ƙofar fita toilet ɗin amma ta kasa fita. Shi kuwa yana fitowa hakan nan ya zauna a bakin bed yana mayar da numfashi. Ya sauke kanshi a ƙasa yana kallon yadda Hajiya Babba ke harbawa tana wani irin tokaro kamar za ta tsinke. Dafa kanshi ya yi ya runtse lulu ear ɗin shi ya yi da ƙarfin yana jin yadda zuciyar shi ke lugudan tara-tara. Sai dai me yana rufe idon shi kyakkyawan tsayayyun na shanunta na mishi maraba, ga su a tsaye sun cika gabanta da tulu-tulun gashi da su masha Allah, sai kuma hips ɗinta da kwancacciyar sumar da ke kwance a kan gabanta. Gaba ɗaya ganin su yake yi kamar yanzu ne yake ganin su ita ce a gabansa. Hakan ya sa abar ta ƙara wani irin tokaro kamar za ta tsinke. A firgice ya buɗe idon domin in ya rufe su yake gani. Cikin sabon tashin hankalin da ya riske shi yanzu yake maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zan yi? Yana ƙoƙarin danne abin da ya ji yana taso masa, yana kuma mamakin abin da ya kawo yarinyar ɗakin shi saboda bai yi mamakin zuwanta ba gidan nan ba domin Jafar ya kira shi ya sanar da shi. To amma me ta zo yi a bedroom ɗin shi har cikin toilet ɗin shi? Ya ba kanshi wannan tambayan ɗin. Kusan minti 45 suna a hakan, ita a ciki ta kasa fitowa, shi a waje ya kasa sa ma kanshi kaya balle ya fita daga bedroom ɗin. Ikhlas kam da ta gaji da tsayawa ga sanyi na neman kassara ta, ta ɗan buɗe ƙofar a hankali ta leƙo daga ƙofa. Ai ko ta ƙara ganin abin da ya firgita mata zuciya. Cikin mugun tsoro ta ƙara danno ƙofar tana fashewa da kuka. Ta ce, "Don Allah Uncle J ka fita, ni wallahi ban yi komai ba, wanka kawai na yi, don Allah kar ka yi min fyaɗe, don Allah ka yi haƙuri, wallahi yanzu komawa zan yi gidan Mamma, don Allah Uncle J." Kamar daga sama ya ji kalmarta na ziyartar kunnen shi. Hakan ya sa ya ɗago da ƙarfi yana kallon ƙofar toilet ɗin. Kar na mata fyaɗe, kar na mata fyaɗe ba ta ce, ni ɗin? Ya tambayi kanshi domin shi ma ɗin a ruɗe yake. Zullo da ya ji an ƙara yi ne a gabansa ya sa ya yi saurin duban halittar tashi.
Kafin ya ce, "Zan yi maganin ki wallahi." Buɗe bakin shi ya yi yadda za ta jiyo shi. Cikin muryar shi da ta fara daskarewa ya ce, "Ke wallahi maza ki fito, idan ba haka ba na same ki a toilet ɗin nan wallahi sai na kakkarya ki." Ya faɗa babu alamar wasa a tattare da shi. "To ka sa kayanka zan fito." Ita ma ta yi maganan cike da yarinta. "Au sai na sa kayana ma za ki fito? To me zan rufe miki bayan wanda kika gani? Wallahi idan baki fito ba sai na miki mugun duka a gidan nan, kin ji kuwa na gaya miki." Ya faɗa cikin hasala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ƙaddara ce ta kawo ni gidan nan? Ƙaddaran ganin abin da kika gani za ki fito ne ko sai na shigo? Ya yi maganan tare da dukan gefen bed ɗin. Domin ƙarfin hali ne kawai yake yi, ba uwar da zai iya aikatawa a yanzu haka. Ai cikin sauri Ikilas ta buɗe ƙofar ta fito domin ta ɗauka tasowa ya yi. Idonta a runtse, gabanta na dukan tara-tara. Hakan ta fito toilet ɗin. Bin santala-santalan cinyoyinta ya yi da ido domin tun daga ƙafarta ya ɗauka kallo har ya dire a kan cinyoyinta. Haka yake binta da ido har ya zo ƙirjinta da ke up and down a cikin tawul kafin ya ja wani irin numfashi yana mai dafe mirɗaɗɗiyar AK-47 ɗin shi kafin ya yi saurin duba ƙasan shi ganin yadda abarsa ke dripping. Ba ƙaramin tsoro abin ya ba shi ba. Tamkar ba shi ba. Shin releasing ne ya yi ko kuwa? Kuma ya ga wannan ba kalar sperm ba ne. Rumtse lulu ear ɗin shi ya yi da ƙarfi kafin ya miƙe tamkar ɗan kaciya ya nufi inda take tsaye. Cikin wani irin zafin nama ya fisge tawul ɗin da ke jikinta, sai ta saki wani ƙara tare da ɗora duka tafukan hannunta a kan nonuwanta tana kuka. Daidai kenan ai nima ba komai a jikina. Kuma uban me zaki rufe min bayan na kalla komai? Kuma ke ma kin riga da kin kalla komai. Ya faɗa yana wani lumshe ido. Muryan shi kamar ɗan maye. Yana bin ko'ina na jikinta da kallo domin notukan kanshi sun fara kwancewa. Sosai Ikilas ke kuka tana da na sanin zuwanta gidan kafin ta ce, "Don Allah Uncle J ka bar ni na tafi, kar ka yi min komai, na roƙe ka." Lumshe lulu ear ɗin shi yayi yana ƙarasawa kusanta. Shaiɗan na mishi huɗubar tsiya a kan ƙwaƙwalwansa ya ce, "Ga alama dai wani abin kake so na maka ko? Kike ta neman faɗa min kalma ɗaya ko? Shi ya sa kika zo bedroom ɗina har toilet ɗina kina wanka. To bara dai na yi miki abin da kike so ɗin, Babyn J." Ya faɗa yana ƙara matsawa kusanta har suna jin numfashin juna domin gaba ɗaya brain ɗin shi a toshe take. Ido Ikilas ta rufe da ƙarfi, jikinta ko'ina yana rawa. Cikin wani irin mugun tsoro da ya ƙara lulluɓe ta, ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Don girman Allah Uncle J." Ɗif ta yi sakamakon wani abin da ta ji ya toshe mata baki. Haka ya sa ta ware duka manyan idanuwanta. Aiko ta yi tozali da kyakkyawar fuskar Uncle J ɗin. Amma yanzu ta koma mata tamkar ta dodo. Ya ɗaura bakin shi a nata yana bata wani irin hot kiss mai ratsa zuciya. Daga ita har shi sabuwar karkarwa jikinsu ya duƙa saboda baƙon yanayi da suka shiga ciki. Numfashi ya ja da ƙarfi kafin ya duƙo hannun shi da ke rawa ya ɗaura a kan wuyanta. Wani irin laushi da sanɓala-sanɓalar wani abu da ya ji yana tokararsa wanda bai san lokacin da ya yi ƙasa da hannu izuwa kan manyan breast ɗinta ba. Yana numfashi tun da ba mai shi. Ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Cikin wani irin yanayi ya fara shafar su yana kissing ɗinta. Aiko gaba ɗaya ya ƙara rikicewa. AK-47 ɗin shi ta ƙara cika tamkar za ta tsinke daga jikin shi tana wani irin dripping na tsananin sha'awar da ta zo mishi a yanzu.
Ita kam Ikilas hawaye kawai take yi, domin ta riga da ta saddaƙar yau sai buzunta a gidan Uncle J ɗinta. Wani irin zillo AK-47 ɗin shi ta yi wanda ya kasa shi sakin bakinta. A dirbince ya ce, "Wayyo Allah daɗi my babe ah!" Ya faɗa yana ɗaura bakin shi akan wuyanta ya fara kissing ɗinta wuyanta izuwa tsakanin breast ɗinta. Cikin fitar hayyaci ya yi ƙasa da hannun shi izuwa mazaunanta masu shegen laushi da girma. Tallafo su ya yi duka yana wani irin jin su tare da matse su lokaci ɗaya. Yana kai musu duka da duka tafukan hannayensa. Kana ya ƙara matse su ya ce, "Wayyo babe, this is it is very bigger, oh my goodness." Yana magana yana tsotsar wuyanta yana ƙara matse ta a jikin shi. Izuwa yanzu Ikilas ta gama tsorata da Uncle J gaba ɗaya domin duka kamannin shi sun sauya. Haka ya sa kukanta ya ƙara ƙarfi sosai tana neman ture shi amma ina ko gezau. Burinsa kawai ya ji daɗi da ita. Matse ta yi sosai a jikin shi wanda ya sa kan kaciyar shi mannewa akan cinyoyinta. Ai bai san lokacin da ya wani irin ƙwaƙufo ta ba yana faɗar, "Yeah babe, babe, I am, I am." Sai kuwa ya kasa faɗar abin da yake son faɗa ɗin. Ya saki ihu cikin wani irin mugun feeling da yake ƙara birkita ƙwaƙwalwarsa. Ganin yana neman zubewa a bakin ƙofar toilet ɗin ne ya sa ya sure ta kamar 'yar bebi ya yi kan bed ɗin shi da ita. Yana zuwa ya jefa ta saman bed ɗin. Kana ya diro kanta cikin zafin nama ta mirgina ta faɗo a ƙasa. Shi kuwa ya faɗa a kan bed ɗin. Ai a 360 ta miƙe ta kwasa a guje tare da ɗaukar tawul ɗin da ta yar a ƙasa ta fice daga bedroom ɗin wanda saura kaɗan ya damƙo ta. Ta rufo ƙofar, shi kuwa ya bugi ƙofar ya zube a ƙasa. Ta fita. Tana fitowa bedroom ɗin tukunna ta tsaya ta ɗaura tawul ɗin kana ta buɗe ɗaya bedroom ɗin da ke gefe. Cikin sauri ta shige tare da murɗawa ƙofar key kana ta zube a ƙasa. Ita ma tana wani irin haki. Cikin tashin hankali da firgici ta rushe da matsanancin kuka tana da na sanin zuwanta gidan Uncle J da ta yi. Shi kan tun da ya zube a bakin ƙofar maransa ta yi wani irin murɗawa kamar za ta tsage domin ya shiga duniyar da bai taɓa shiga ba kuma bai samu biyan buƙatarsa ba. A yanzu ga abu ta yi tsaye ƙiƙam tana wani irin harbi tana dripping sabida mugun halin da ta shiga. Damƙe maran shi ya yi cikin ƙarfin hali ya miƙe da ƙyar ya fice daga bedroom ɗin da nufin neman Ikilas, sai dai kuma wata zuciyar na gaya mishi cewar ‘yarka ce fa, ‘yarka za ka nema je? Me yasa ba za ka je ga matarka ba da aka aura maka ba? Kai da baka taɓa sanin mace ba, baka taɓa aikata zina ba tun baka da aure sai yanzu da kake da aure ne za ka yi kuma da ‘yarka? Wannan wani irin abin kunya ne? Sosai zuciyarsa ke son hana shi abin da yake da niyyar aikatawa, amma sam ƙwaƙwalwarsa ba ta fahimtar komai. Hakan da bai gane ba a saman ba tare da tunanin komai ba ya nufi ƙasa. Ai abin Hakan da bai ganta ba a sama ba tare da tunanin komai ba ya nufi ƙasa. Ai abin da Allah ya tsarewa shine ba ma'aikata a part ɗinsu da daddare, da komai ya lalace kam. Ɗakunan da ke ƙasan ya fara duddubawa yana neman ta, amma fir babu ita a ciki. Haka har ya zo bedroom ɗin Salma ya buɗe ya shiga, tana kwance a kan bed ɗinta cikin sleeping dress. Kamar a mafarki ta ga mutum tsirara ya doso ta. Ai kuwa ta zabura ta miƙe zaune, sai dai tun kafin ya zo ta gane waye. Wani irin waro idonta ta yi sabida halittar shi da ta yi tozali da ita kamar rodi. "Inna lillahi, Jabir, lafiya?" Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Sam baya jin ta domin azabar da yake ji kaɗai ta daban ce. Ka Yana ƙarasowa gunta kawai ya janyo ta jikin shi yana matse ta, sai dai sam bai ji yadda ya ji a jikin Ikhlas ba. Sosai ya fara sarrafa ta, yana so ya samu nutsuwa ko yaya ne, amma abu ya faskara domin sam baya jin sha'awar da za ta bar shi, domin sam bai ji yadda ya ji ɗazun ba. Salma kan cikin jin daɗi ta kai hannunta inda ya yi mata daɗi, ta riƙo cikakkiyar halittarsa tana shafawa, tana jin yadda take dripping sosai, tana numfashi kawai. Wani irin daɗi ta ji a ranta, domin ko da baya son ta, in dai zai bata wannan ƙatuwar abar, ai daidai kenan. Ɗan slow jiya ya yi yana jin yadda hannunta ke yawo a kan fatar AK-47 ɗin shi, sai dai sam ya kasa samun gamsuwarsa da ta dace. Ganin yana neman sumewa ne ya sa ya kwantar da ita tare da buɗe ƙafafuwanta ya yi mai gaba ɗaya kawai. Ai ko gabanta ya yanke ya faɗi, tunawa da gargaɗin da aka yi mata akan kar ta yarda ya yi sex da ita har sai ta kammala aikinta, domin da ta yi sex da shi ta lalata musu aiki. Tana cikin duniyar tunani ta ji yana ƙoƙarin shigarta, ga ta a wangale. Cikin mugun tsoro ta ture shi tare da miƙewa ta faɗa toilet ta rufe. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata.